Assalamu alaikum, barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Yau muna so mu ci gaba da question da muka fara yi a last video. Mun solve wannan question din ne da method na farko kamar yadda na gaya muku, wanda muka yi adding whole numbers daban, fractional part su ma daban. Idan ka gama, sai ka zo ka haɗe su waje ɗaya. So yau kuma muna so mu ga second method ɗin, wanda shi kuma za mu yi me? Za mu canza wannan, tunda wannan mixed number ne ai. Mun nuna muku yadda ake canza mixed number zuwa improper fraction. So za mu canza wannan zuwa improper fraction, shi ma wannan mu canza shi zuwa improper fraction tukunna, sai mu adding nasu. So in muka fara, bari in ɗauki question ɗin: 3 whole number 1 all over 2 plus 1 whole number 3 all over 6. So in za mu canza su yanzu zuwa improper fraction, in ba ku manta ba, muka ce denominator multiplied by whole part, sai kai adding da numerator divided by denominator. Kun ga kenan 2 times 3 a nan wajen, sannan sai mu ce plus 1 ɗin nan divided by 2 ɗinmu. So wannan daban kenan, plus shi ma wannan 6 times 1, sannan sai mu ce plus 3 divided by 6 ɗinmu. 6 times 1 plus 3 divided by 6. So wannan shine yadda za a canza shi zuwa improper fraction. 2 times 3, kun ga muna da 6 ko? Plus 1 ɗin nan, bari mu sa shi direct kawai. 2 times 3, 6, plus wannan 1 ɗin, kun ga 7 kenan, over 2, plus nan fa 6 times 1 muna da 6, plus 3 muna da 9, shi ma over 6. Kun ga yanzu sun dawo improper fraction. Yanzu za mu yi adding nasu kenan bayan mun samu LCM. Yanzu mene LCM na 2 da 6? Shi muka samu a last video, wanda muka ce shine 6 a matsayin LCM din. Shine muka yi a nan wajen LCM din mu a matsayin 6. So yanzu nan sai mu ce 6 divided by 2, muna da nawa? 3. 3 times 7 ko kuma 7 times 3, muna da nawa? 21. Ko ba haka bane? 7 times 3, wato bakwai sau uku kenan, ko kuma 3 times 7, uku sau bakwai, zai ba mu 21. Sai nan wajen 6 divided by 6, wato ka kasa shida gida shida, muna da ɗaya kenan, 1. So 1 times wannan 9 ɗin, muna da 9. So kun ga kenan 21 plus 9, which is me? 21 ka haɗa shi da tara, wato 21 plus 9, muna da 30 ne divided by 6. Shi kuma 30 divided by 6 zai baka 5 ne, wato ka kasa 30 gida shida zai baka biyar ne. Kun ga yanzu a takaice answer mu na nan da answer mu na nan sun zama iri ɗaya. So kowane method ka ɗauka daidai ne, ko ka yi adding whole parts da fractional parts daban, ko kuma a'a, ka canza wannan ɗin zuwa improper, shi ma wannan zuwa improper tukunna, sai ka yi adding nasu. Kowanne kai daidai ne. So kadda ku manta ku danna alaman subscribe, sannan ku sharing videos namu. Mun gode.